Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, game da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarinmu mai suna Ƙoshin Wahala. Hausawa suka ce wai son maso wani ƙoshin wahala. To ku biyo mu a sannu domin jin shin waye ya yi son maso wani? Ƙoshin Wahala dai wallafar Rabi'atu Bashir Abdullahi ne, wanda ni DJ Lawal zan karanto muku. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙoshin Wahala, kashi na ɗaya. Kana shigowa tun daga kan layi zaka san cewa ana wani mashahurin biki a layin. Gida ne ƙato sosai, daga gani ko ba a gaya maka ba, ka san cewa gida ne na family house. Farin fenti ne da shi, mai tsari. Ga ɓangare kusan 13 a gidan. A babban hall ɗin da ke gidan ake sha'anin kamu, amarya da ango. Amarya na hango ta ci adonta sosai cikin kayan Fulani mai kyau da tsari. ‘Yan mata amarya suna gefe suna selfie ana tsokanar amarya. Kairat, ki sauri ki fiɗo. Don kin san ke kaɗai ake ta jira. Wacce aka kira da Kairat ta juyo. Wow! Na faɗa don ganin yarinyar irin yaran nan ce Black Beauty. Ta juya ƙwayar idanuwanta cikin shagwaɓa ta ce, "To mama, ga ni nan fitowa." Su Rashida ne suka shigo suna cewa, "Da Allah Kairat ki fito, kina ƙanwa aure amma kina yi wa mutane ne? Ga ƙawayenmu nan sun iso duk mu kaɗai suke jira." Tsaki Iman ta ja ta ce, "Allah Rashida, kuna nema mana raini a wajen wannan kucakar yarinyar. Shi yasa fa bana son haɗa haka da ita ko kaɗan. Yanzu muna fita waje na san wasu za su ce, anya ko wannan ba 'yar aikinmu ba ce?" Wani irin baƙin ciki ne na ji ya tokare min zuciyata, amma babu yadda zan yi da Iman, don kuwa ba sa'ata ba ce. Baya ga haka ma, ni ba ma abociyar yin faɗa ba ce. Jikina ne duk ya yi sanyi don ganin irin kallon da su Iman suke yi mini da ƙannenta su Baby. Na rasa me yasa suka tsane ni a cikin gidan nan. Tunda kuwa duk ba haka suke yi wa sauran ƙannensu ba. Amma ni daga zagi sai hantara. Kaf cikinsu mutum biyu ne kawai yake ƙaunata. Rashida sai kuwa Amira. Iman babanmu ɗaya da su, amma sun fi kowa ƙyamata. A haka na zauna na tsantsaga kan ɗaya daga cikin kujerun da aka jera a cikin gidan. Ina juyawa na hango Hajiya Kaka, wato kakarmu, ta sha gwaggwaranta har da jan baki. Dariya na fara yi mata har ta yi gaba, sai kuma gata ta juyo. "Ke, kin ji ja'irar banza, Malik da Maryam su kike yi wa dariya. Don ni dai na fi ƙarfin uwarki da zaki saka ni gaba kina yi min dariya. Yo ina laifin wannan kwalliyar da na yi, da zaki saka ni gaba kina yi min dariya kamar wata mahaukaciya? Yo bara ki ji, ko uwarki Inyamura da take a matsayin uwa ango, yau ba ta nuna min yin kyau ba. Don haka wallahi ki fita idona in rufe, shegiya 'yar baƙa kawai." Tana faɗar hakan, ta tafi tana taunar goronta tana ci gaba da mitarta, don kaka a duniya ta tsani ta yi kwalliya ka ce ba ta yi kyau ba. Babu abin da ya ban haushi a maganar kaka, don dama idan da sabo mahaifiyata ta saba jin wannan zagin da cin mutunci da tozarci duk a wajen kaka, domin ita a rayuwarta ta tsani mahaifiyata. Kuma duk da a kasancewa ta ba yaransu ɗaya ba. Uwa uba kuma don mahaifina ne ya musuluntar da ita, shi yasa gabaki ɗaya kaka ta tsani mamana. Kullum tana cikin mata gori da abin da kuma abin da ke ƙara bani haushi da kaka, ba ruwanta, a gaban kowa sai ta yi. In dai har 'yan faɗan suka zo. Yaya Aliyu shi ɗan fari ne, Mama, sai Yaya Salim, sai ni Kairat, sai Auta Afra. Ke kuma Khadija, ranar auren naki kika saka waɗannan ɗamammun kayan? Duk jikinki a bayyane? Ina shi sokon angon naki da ya ƙyale kika yi wannan shigar? Wannan ne tozarcin da kaka take yi wa Khadija a laspika, ta taƙarƙare tana ta faɗa ba abin da ya shafe ta. Gabaki ɗaya wajen kowa ya yi shiru don jin katoɓar da kaka ke yi. Don yanzu kana magana masifar za ta dawo kanka kuma. Shi yasa kowa ya shafa wa kansa lafiya don abin nata sai ita kuma. Rafi'atu ce ta kalli kaka cikin fushi ta ce, "Ke kaka, shigar da kika yi a matsayinki na tsohuwa babu wanda ya ce miki komai? Sai ita yarinya don ta yi, sannan shine za ki rufe ta da masifa?" Inye, a lallai ko Faruku ya ba ku damar cin mutunci a cikin gidan nan.
Tun da gashi kina zagi na a gaban uwarki bata iya miki magana ba saboda tana tsoron ki. To ko Faruku ubanki bai isa ba, shegiya 'yar tsiga. Kwashewa aka yi sosai da dariyar diramar kaka, don idan ka biye mata sai ka kwana a tsaye. Ana cikin hakan muka ji jiniya ta motoci kyawawa suka shigo cikin ƙaton gidan namu. Ai ko sai kaka ta fashe da kuka tana cewa, "To yau wai a gidan nan ni kuma ake yi wa dariya, tsabar rainin. To kuma a gidan nan ni yau ake yi wa dariya, tsabar rashin ta ido. Ni dai wannan abun ya ishe ni. A ce auren ranar auren a ce ranar bikin jikata amma a nemi a kwashe ma albarka. Ga auren jikokina, to wallahi ba zan yarda ba. Bari soja Bilal ya dawo, kowa sai ya kashi kashinsa a hannu." Gabana ne ya yi wani mummunan faɗuwa ganin fitowar Yaya Bilal daga cikin mota. Ya yi kyau sosai cikin suit ɗinsa. Kyawunsa ya ƙara fitowa sosai kamar ka ɗauke shi ka gudu. Natsuwarsa ta ƙara fitowa sosai. Na yi wani tagumi kawai ina kallonsa. A zuciyata ina tuna ranar da zan iya barin tunanin Yaya Bilal. Yaya Bilal namiji a cikin maza, yana da wani irin kwarjini da cikar zati. Duk wannan abin da nake yi, Yaya Bilal bai san da ina yi ba. Domin tsakanina da shi hantara ne da sai zagi kawai da kallon banza. Don shi kwata-kwata don shi akwai shi da miskilanci sosai. Cikin takunsa mai kyau da haiba ya ƙaraso inda kaka take, ya rungume ta yana cewa, "My grandma, da fatan na same ki lafiya." Da yake shi ba mutum ne mai yawan magana ba, ya fi yin magana kaɗan. Ai kuwa nan kaka ta sake zagewa ta ba shi labarin cin kashin da aka yi mata. Ina cikin satar kallonsa sai kawai na ji kuwa kaka ta ce, "Kaga waccan 'yar baƙar ita ce ta fara wulaƙanta ni a wajen nan, har kowa ya samu bakin yi min wulaƙanci." Waiwayowa ya yi ya kalle ni. Kallo ɗaya shi ma by mistake ya yi saurin kau da kansa ya juyar da shi gefe. Ya ja hannun kaka suka tafi sashenta. Kallon su na yi cikin tsoro na ce, "Rashida, na shiga uku na. Kin ga wannan fitinanniyar tsohuwar za ta ja min ƙazamin duka ko? Kin ga wani banzan kallo da na ga yayi min kuwa?" Dariya Rashida sai sannan ta ce, "Ai ni dai na gode wa Allah da ban ma haɗa ido da shi wannan mugun sojan ba. Amma wallahi da na yarda na haɗa ido da shi ko? Da tabbas na ga wulaƙanci, don wallahi haɗuwar mu ba za ta yi mana kyau ba." Ɓata rai ne na ce, "Ke kin ga Rashida, idan ba za ki faɗi alkhairi ba to ki yi shiru. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka faɗi alkhairi ko kai shiru." Dariya sosai Rashida ta yi sannan ta ce, So hana ganin laifi Kairat. Gaskiya ki rage son da kike wa Yaya Bilal, kada ya haifar miki da matsala a nan gaba. Dan ni har tausayi kike bani, kina ganin mutum fuska a ɗaure ki rasa wanda zaki ce kina so sai shi. Kuma ke kin fi kowa sanin ba kwa shan inuwa ɗaya. Don kaf shi gidan cikin gidan nan in banda wannan fitinanniyar tsohuwar babu wacce yake gani da gashi. Tsabar haushin da Rashida ta bani. Saboda ni a rayuwata babu abin da na tsana irin zagin Yaya Bilal. An yi sha'ani sosai a ranar, an yi hotuna kala-kala. Ana cikin hotunan na ce, "Rashida, don Allah mu je wajen kaka, ita ma ta zo mu yi hoton, babu daɗi wallahi, tunda babu kaka." Na faɗi hakan cikin shagwaɓa da ta zame min jiki. Cap ɗin jam, wallahi idan ke zaki je Kairat ga hanya nan, amma ni lala lala, don ba zan kwaso wa kaina masifa ba. Kin ga tunda wannan masifaffen ya zo gidan nan yau, to wallahi mu taka a sannu, idan ba haka ba kuma mu ɓallo wa kanmu ruwa. Ɗaura fuska na yi sannan na ce, "To ni dai na tafi, kada Allah ya sa ki taho. Uwa ɗaya uba ɗaya, amma kina yi wa yayanki shaidar zur." Dariya sosai Rashida ta yi sannan ta ce, "Inna ta gaida Aisha, don wallahi ba zan je in jawo wa kaina masifa ba. Masifar da za ta hana ni bacci." A hankali nake takawa har na ƙaraso sashen kaka. Na jiyo dariyar su gunin sha'awa, ina sakawa a raina cewa Allah ya sa Yaya Bilal wata na ga yana min dariya haka, dan sai na ga cewa kaf gidan ya fi kowa tsanata har da ƙyanƙyami na yake yi. Dan shi da kansa ranar ya taɓa cewa kaka shi ya tsane ni, saboda kaf gidan babu mai masifar kallo irina. Gani baƙa, kawar gawayi, don haka shi ko kallo na bai sanyi. Ina shiga kaka ta gimtse fuska ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Yanzu tsabar baƙin ciki tun kafin a bani tsaraba ta kika zo, salon ki cinye min duka ko? To wallahi a hirɗinki. Mara kunya kawai. Ɗazu ba ke ce kika bada ni a cikin mutane ba, wai kwalliya ta bata yi kyawu ba. Tunda Inyamura ta yi kyau, ai ni ba dole ne sai na yi ba. Ko ɗago kai bai yi ba ya kalle ni, ya ce, na ce, "Yaya Bilal, sannu da dawowa." Na faɗi hakan bakina yana karkarwa, kamar zuciyata za ta fito haka nake ji saboda tsoron Yaya Bilal. A hankali ya tashi ya fita bai ce min ƙala ba. Na kalli kaka in ji ko za ta yi magana, sai kuwa ta ce, "Soja na, don Allah ka ɓoye min tsarabata. Da kyau fa, kuma ka yi kyan kai da baka zauna wannan 'yar baƙar ta cinye min ba." Ko da ya zo wucewa ta kusa da ni, wani ƙamshin turare mai mayan ƙamshi ya tafi da numfashina. Na lumshe idanuwana. Ina jin ƙara son Yaya Bilal har cikin ƙoƙon zuciyata. Kaka ce ta ce, "To wannan kallon da kike bin namiji da shi fa? Kin dai san ko a ƙafa aka ɗaura miki shi, aka ɗaura mishi ke, ba zai kalle ki ba. Don matar soja ta daban ce, ba irin ki ja'ira ba." Haba kaka, tunda na shigo kike zagi na, gaskiya kaka ki daina wannan abin da kike yi, ba kya kyautawa wallahi. Yanzu idan kina faɗin haka kusa da shi ai ƙara jin haushi na zai yi. Kin fi kowa sanin kuma yadda ya tsane ni. Sai na faɗi hakan kamar zan yi kuka ta ce, "Haba ‘yar baƙa, ai ke mijinki ma na daban ne wallahi. Dan ki har kin fi su ƙwari ma da kuma hazaƙa. Na ga kwanan nan za ki yi saukar Ƙur'ani ko? Kin ga kuwa ai ke ɗin ‘yar baiwa ce." ‘Yar dariya dai ina kwantawa kan cinyarta, ta ce, "Yau na ga ta kaina ni Fatima, wannan ƙaƙƙarfar yarinyar za ta karya ni kowa ma ya huta. Kin yi wa iyayenki guda 12 asara." ‘Yar dariya na yi sannan na ce, "Gaskiya kaka kin iya haihuwa, yanzu har yara 12 kika haifa a wannan cikin? Gaskiya kin zazzagu." Kamar kaka na jira sai ko ta ce, "Iyayenku ai su sun ƙi zazzaguwa. Ita waccan yalo ɗin kamar ɗorawa, ita ta haifa wa Malik yara biyar. Ita kuma waccan sadakar yalla ta haifa mishi uku. Ita kuma Inyamura wato uwarki ta haifa masa huɗu. To duk sa yi sa gama don babu ruwana. A to aure zan sa ya ƙara a kwanakin nan." Da mamaki nake kallon kaka, don ita dama haka zancenta yake. Da kun fara abin arziki idan har ba kai da gaske ba zai koma na tsiya. Zumburo baki na yi na tashi. Na tafi sai kuwa ta ce, "Wallahi kin zumburo wa Inyamura mai baƙi kamar na shantu. A to, ke Allah ma ya dube ki da baki wannan shegen bakin ba mai kama da ƙofar gari." Ta gyara zamanta tana cin goro. Ranar ɗaurin aure da wuri muka shirya, mu 'yan matan gidan duk ankon shadda muka yi. Fara. Iyayenmu kuwa sky blue, samari kuwa ash suka yi. Wajen kaka na shiga, ina zuwa na ga ta yi baƙi, cike da ɗakin yake da mutane. Amma maza ma sun fi yawa, wasu 'yan gidanmu, wasu kuma ba 'yan gidanmu ba. Na gaishe su na kama hanya zan fita, sai na ji kaka na cewa, "Ku ji sha-sha-sha, Salisu ba yanzu ka gama yi min kwatancenta ba? Ka ce in yi maka iso kana son ta, kuma yanzu ta zo shine za ka bar ta ta fita? To wallahi ni babu ruwana, gwara ma ku sasanta tun yanzu, don wallahi na gaji da kallon 'yan matan gidan nan. Yara sun kai 30, duk 'yan mata. Wannan ma idan kana da hawan ruwa ai sai ya tashi." Masu sauraro, a nan za mu dakata, mu tara da ku a kashi na gaba. Kada dai ku manta, ku danna mana subscribe, kada ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing. Mun gode.